Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar. Wannan shine darasi na 97 a cikin wannan littafi mai albarka. A jiya mun tsaya akan hadisi na 50 da na hadisi na 50. A yau za mu tashi hadisi na 51, al-hadisul hadi wal 50 an Abdurrahman bin Samura radiyallahu an قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الرحمن بن سمرة، لا تسأل الإمارة، فإنك إن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها، وإن أوتيتها عن غير مسألة وإنت عليها، وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأتي الذي هو خير وكفر عن يمينك. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdurrahman bin Samura radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya kai Abdurrahman bin Samura, kada ka tambayi jagoranci, kada ka roki, kada ka tambayi shugabanci, domin idan ka tambayi wannan shugabancin ta hanyar tambaya, kace ina so a naɗa ni shugaba, ina so a bani shugabanci kaza, ina so a zaɓe ni kaza, to wakilta ilaiha, za a wakilta ka zuwa gare shi wannan shugabancin, za a baka ka je ka iya da iyawarka. Manzo Allah sai yake ce masa, kada ka tambayi wannan shugabanci, domin idan aka baka wannan shugabancin ta hanyar tambaya, to za a wakilta ka zuwa ga wannan shugabancin. Idan kuma aka baka wannan shugabanci ta hanyar da yake ba ta hanyar tambaya ba, da roƙo da buƙata, ba kai wannan ba, to wa'inta alaiha, za a taimake ka akan wannan shugabancin naka. Sannan sai ya ce masa gaba ta gaba, wa iza halafta an yaminin, idan kai rantsuwa akan wata rantsuwa, akan wani abu ka rantse ka ce wallahi zan yi kaza ko kuma wallahi ba zan yi kaza ba, fara'aita gairaha khairan minha, sai kaga wani wannan rantsuwa shi yafi alkhairi akan aikata wannan rantsuwa din. Sai aka ce fa'atil ladzi huwa khairun, to ka fasa wannan rantsuwa ka je ka aikata abin da yafi alkhairi fiye da wannan rantsuwar da kai. Amma wa kafir an yaminika, ka yi kafara akan wannan rantsuwar taka, kafara rantsuwa, kamar yadda za mu zo mu bayani akan yadda ake wannan kafara ta rantsuwa. Kaga hadisin akwai gaba guda biyu a cikinsa. Na farko ya hana shi akan tambayar shugabanci da jagoranci da kwaɗayin wannan ɗin. Mutum ya dinga kwaɗayi, ya dinga cewa a bashi ko ya tambaya da kansa. To wannan idan har mutum ya samu wannan shugabanci ta wannan yanayi, to sai ga an wakilta shi zuwa ga wannan shugabancin ya je ya iya da iyawarsa. Matsalar da ake samu kenan, wani ta hanyar shugabanci sai ya kashe mutane zai hau wannan shugabancin, wani kuma ta hanyar fin ƙarfi zai hau wannan shugabancin ta koyaya.
Da hanya wacce take mai kyau ko mara kyau, ƙazantacciyar hanya, shi dai kawai ya hau wannan jagoranci, yana kwaɗayin ya hau shugabanci. To shi yasa aka samu matsala, saboda mutanen da kansu suke nema saboda wata manufa tasu su ji daɗi na duniya su kuntata al'umma. Saboda haka manzo Allah ya masa gargaɗi da ma dukkan wanda zai zo a bayansa cewa ya kai Abdurrahman bin Samura, kada ka saki ka tambayi jagoranci. Jagoranci yakan iya kasancewa akwai shugaba, to a ƙarƙashinsa akwai wasu mukamai da sauransu, mutum ya tambaya zai shiga wannan, da kuma dukkan wani shugabanci mutum ya buƙata da kansa ya kwaɗayi akan a bashi wannan shugabancin ba tare da kuma yana da wata manufa da yasa zai hakan ba. Sai dai akan iya samun idan babu wani wanda zai iya jagorancin wannan waje, sai shi wannan mutumin aka ayyana shi cewa zai yi, ko kuma sai ta hanyar wannan zai yi, to kaga akan iya samu wannan addarura ta biyu mazura, saboda yana da zuciyar cewa insha Allah zai yi wannan jagorancin a hanya mai kyau da kuma neman taimakon Allah, ba wai a'a yana nema ne shugabancin da karan kansa da dabararsa da komai ba. To haka wannan hadisin sai ya nuna mana a neman taimakon Allah a komai, da kuma idan mutum zai kada ya ce mu za mu kaza, idan muka zo shugabancin mu, mu za mu gyara kaza, mu za mu gyara kaza. Wannan kuskure ne. Ka nemi taimakon Allah cewa Allah ya taimake mu akan wannan shugabancin namu, mun dogara ga Allah shine mai yi, Allah zai ba mu iko, muna nema a wajensa ya taimake mu akan mu aikata kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Amma galibi yanzu kawai ana cewa da mun hau gwamnati kawai shikenan za mu gyara kaza, za mu gyara. To idan mutum ya zamto irin wannan yanayi, shi kawai yana ganin cewa mashi'arsa, iyawarsa da ikonsa shi zai sa ya yi abu, sai ga an dankwafe shi ba abin da zai iya, saboda Allah shine mai yi. Manzo Allah sai yake ce masa idan aka baka shugabanci ta wata hanya wacce take ba kai ka tambaya ba, ganin cancanta ka aka yi aka baka, mutane suka fito da kai ko suka ce a baka wannan, to insha Allah za a taimake ka akan wannan shugabanci, Allah zai taimake ka. Sabanin wanda zai buƙata da kansa saboda wata manufa tasa da yake so ya cimma. To sai yake ce masa idan kai rantsuwa akan wata rantsuwa, ka rantsi akan wani abu akan ba za ka aikata ba, amma sai ka ga rashin aikata ko kuma aikatawar shi yafi alkhairi fiye da rashin aikatawar, sai aka ce to ka je ka aikata abin da yafi alkhairi din, ka yi kafara akan wannan rantsuwar taka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malai yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa hadha alhadisu alhadi wal khamsuna min ahadisi jawami al-akhbar li Imam al-allamati Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Malai yake cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin duniya baki ɗaya. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa haƙiƙa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Allah kai salati a gare shi da aminci da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka wannan hadisi na 51 yana daga cikin hadisai wanda suke tattararrun labarai da tattararrun kalmomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na littafin daga cikin littafin Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, Allah ya masa rahama. Yace wal hadisu fihi wasiyatun azima, wannan hadisi a cikinsa akwai wasiya mai girma. Sannan aw fihi wasiyatani azimatani lin nabiyil karim alaihi salatu wassalam awsa bihima Abdurrahman bin Samura. Yace ko kuma wannan hadisin a cikinsa akwai wasiya guda biyu wanda suke masu girma, wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi ta ga shi Abdurrahman bin Samura. Wa fil hadis aidan kamalul lutfin nabi sallallahu alaihi wasallam fi wasayahu. Yace sannan a cikin dai wannan hadisin akwai cikar tausasawar Annabi sallallahu alaihi wasallam A cikin yin wasiyarsa. Fa ha huwa yunadi hadha sahabiyul jalil hazihi munada allati fiha zakara ismahu wasma abi. Yake cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan sahabi mai girma, yayi masa wannan kira, kiran da yake a cikinsa sai da ya ambaci sunansa da sunan mahaifinsa. Wannan sai yake nuna tausasawa, ya ce ya Abdurrahman bin Samar, haza min al-lutfi fil kitabi. Wannan yana daga cikin tausasawa a cikin zantawa da mutum, da kira sunansa domin girmamawa har da sunan mahaifinsa. Manzo Allah dalilin wannan sai ya kirawo shi. Summa wajjahahu alaihi salatu wassalam haza tawjihi al-azim. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskantar da shi zuwa ga wannan fuskantarwa wacce take mai girma. Al-awwal ya ta'allaqu bil imara, fuskantarwa ta farko ya shafi ɓangaren shugabanci. Wa Thani ya ta'allaqu bil yamin, fuskantarwa ta biyu ta shafi ɓangaren rantsuwa. Amma ma ya ta'allaqu bil imarati fa yaqulu lahu alayhi salatu wassalam la tas'al al imara. Amma ɓangaren abin da ya shafi wannan shugabanci shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa kada ka tambayi shugabanci ko jagoranci. Ay la tadlubu yawman al imara wa in tu'mara aw an tu'da imaratan wa an tadliba li nafsika mas'uliyatan ri'asatan aw nahu zalika la tas'al zalika. Limaza? Li'anna su'ala yadullu ala hisin fi hadha al-amr, wa idha kana harisan alayhi yatlubuhu fa innahu yuwakkalu ila nafsihi. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام لا تسأل الإمارة فإنك إن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها. Saboda haka ana nufin kada wata rana a ci ka roƙi ko ka tambayi wani shugabanci, domin idan kai umarni ko idan aka umarce ka aka baka wannan shugabancin, ko ka nema da karan kanka a baka wata mas'uliya, wani nauyi na al'umma ko jagoranci ko makamancin wannan aka baka, to sai ka ga an wakilta ka zuwa gare shi. To sai ya ce masa, to saboda me a nan malam yake cewa manzo Allah ya ce kada ya tambayi shugabanci ko jagoranci? Ya ce saboda wannan tambayar tana nuni akan kwaɗayin wannan mutum akan wannan al'amarin, kuma idan ya zamto yana da kwaɗayi akan wannan al'amari, to wannan yana nuna za a wakilta shi zuwa ga karan kansa, za a bar shi da iyawarsa, za a bar shi da ƙarfinsa zuwa ga wannan jagoranci. Wali haza, saboda haka sai manzo Allah yake ce masa kada ka tambayi wannan shugabanci, domin idan aka baka wannan shugabanci ta hanyar tambaya da roƙo da buƙata, to za a wakilta ka zuwa ga wannan shugabanci. Ta'ammal qawluhu, malai yake cewa ka lura da faɗin sa da yake cewa an mas'alatin wakilta ilaiha, ta hanyar tambaya ka nemi wannan shugabancin, to za a wakilta ka zuwa ga wannan shugabancin. An mas'alatin haza yadullu ala hirsil insani, li'anna al mas'alata tadullu ala al-hirsi wa ala ar-ragabati. Al-mas'alatu tadullu ala al-hirsi wa ala ar-ragabati wa annahu harisun ala hadhihi al-imara. Yake cewa an mas'alatin da aka faɗa, wannan yana nuni akan kwaɗayin mutum, domin wannan tambaya ɗin tana nuni akan kwaɗayi da fata da mutum yake da shi akan wannan shugabancin. Wa annahu harisun ala hadhihi al-imara, kuma yana nuni akan cewa yana kwaɗayi akan wannan jagoranci da shugabancin. Wa harisun ala hadhihi al-mas'uliyya, kuma yana kwaɗayi akan wannan nauyi da yake buƙata a ɗora masa. Wal hirsu fi misli hazal maqami yuzammu, ya ce kwaɗayi a irin waɗannan ɓangare ko a irin wannan ɓangare abin da ake zargi ne a kansa. In dai har da zuciya mai kyau, bayan Allah wanda suke na ƙwarai, masu tsoron Allah, za ka ga suna tsoron wannan shugabancin saboda nauyin da yake cikinsa da kuma hatsarin da yake ciki. Za ga suna gudu, ba sa so, amma ana nema daga gare su a ba su saboda nagartarsu da mutane suka gani. To saboda haka irin wannan sai ga Allah ya taimake su, saboda asaliyan dama asali ba su suke ba, akan dole aka tilasta musu. Saboda haka idan an tilasta dole sai sun yi, to za su zo su karɓa.
Su nemi taimakon Allah. Dama a yanda suke nunawa shine ba su iya ba, ba za su iya ba, suna da rauni. To sai Allah sai ya taimake su, sai ya shiga lamarinsu, sai ya agaza musu, sai ya shiga wannan ɓangaren shugabanci, sai ga an samu abin da ake buƙata cikin ikon Allah da rahamarsa. To wannan abin da yake nufi kenan. A nahiyatul ukhra, ɓangare na daban, sai yake cewa wakilta ilaiha, za a wakilta ka zuwa ga wannan shugabancin. Ai an kana bi hazihi ko in kana bi hazihi sifa yuwakkalu ila nafsi. Idan ya kasance wannan shugabancin da irin wannan sifa aka yi shi, za a wakilta shi zuwa karan kansa, zuwa wannan abin da yake a iyawarsa. Wakilta ilaiha fa yuwakkalu al-insanu ila nafsihi, za a wakilta mutum zuwa karan kansa. Wa iza wukila al-insanu ila nafsihi wukila ila da'afin. Idan aka wakilta mutum zuwa karan kansa, to lallai an wakilta shi zuwa ga rauni, domin dan adam mai rauni ne. Bainama iza kana al-abdu wakkala ila Allah wa ala Allah subhanahu wa ta'ala a'anahu wa saddadahu. Sabanin a ce mutum ya dogara ko bawa ya dogara zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah, to a wannan lokaci Allah zai taimake shi, zai daidaita al'amuransa. Saboda Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa, zai isan masa da al'amuransa, zai taimake shi. Fa izan annabi alayhi salatu wassalam naha an su'ali anil imara wa allala nahaya wa naha an su'ali anil imarati wa allala zalikum bi qawlihi fa innaka in utita. Saboda haka annabi alayhi salatu wassalam yayi hani akan tambayar wannan shugabanci, kuma ya illanta wannan tambaya din, ya kawo illa a cikin wannan tambaya din. Yayi hani akan wannan tambaya kuma ya kawo illa akan idan an tambaya din ga abin da zai faru. Shi ya ce fa innaka in utita ha, ya'ani ba'da hadha su'al kenan, wa ba'da hadha talaf, wa ba'da hadha al-hirs. Ana nufin idan aka baka wannan shugabancin bayan wannan tambaya din, bayan wannan nema da kai, bayan wannan kwaɗayin da kai, to shine in utita ha an gaira mas'alatin wakilta ilaiha, za a wakilta ka zuwa gare shi wannan shugabancin min mas'alatin kenan. In utita ha bina'an ala talabika laha aw istishfa amana istishrafika laha wa hirsika ala an tanalaha, wa man kana qad balaga al-imarata bimisli hadha tariq fa innahu yuwakkalu ilaiha. Yace za a gina wannan al'amari akan wannan nema da kai ne, da kuma hankoro da buƙata da kake da kwaɗayi akan ka samu wannan shugabancin. Idan ya kasance mutum ya isa ga kai, ya kai ga ya samu shugabanci ko jagoranci da irin wannan hanya, to za a wakilta shi zuwa ga wannan shugabancin ya je yayi da iyawarsa. Lakin man balagal imarata an gairi haza tariq, sai yake cewa bi an uyyina wa hummila mas'uliyatan wa huwa laysa ragiban fi zalika wala harisan alaiha. Yake cewa sai dai idan mutum ya isa ga kai, ya kai ga ya samu shugabanci ba ta irin wannan hanya ba, ta hanyar an ayyana shi ne, an ɗora masa wannan shugabanci, kuma shi ba shi da fata, ba shi da kwaɗayi a cikin wannan shugabanci, baya su sai fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kulu amman kanat hazihi halu. Saboda haka sai manzo Allah ya faɗa akan wanda halinsa ya kasance kamar haka, shine wa in utitaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha. Idan aka baka wannan shugabancin ta hanyar da yake ba kai ka tambaya ba, ba kai ka buƙata ba, ba kai ka kwaɗayi ba, to za a taimake ka akan wannan. In utitaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha a'anaka Allahu kenan. Allah zai taimake ka, zai agaza maka. Wa man utiyal imarata an gairi mas'alatin, wanda aka bashi jagoranci ko shugabanci ta hanyar da yake ba ta tambaya ba, haza dalilun ala annahu laysa Harisa. Wannan dalili ne da yake nuna cewa shi fa ba shi da kwaɗayi akan wannan shugabanci, wala amana shagufan Bi hadha al-amr, kuma ba shi da wani, ba shi da kwaɗayi, ba shi da son wannan shi jagorancin, tsananin so, shagaf kenan, ba shi da wannan tsananin buƙatar wannan shugabanci din, ba shi da shi. Bi hadha al-amr fa yu'inuhu Allah wa yusaddidahu fi ara'ihi, fi qararatihi, fi a'malihi, fi umurihi, yusaddiduhu Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka a wannan lokaci sai Allah ya taimake shi ya daidaita a cikin ra'ayinsa, ya daidaita a cikin duk abin da zai zartar ya aikata cikin ayyukansa, cikin al'amuransa, to sai Allah ya daidaita wannan al'amari subhanahu wata'ala. Fa yakunu musaddadan fi imaratihi bi tasdidillahi tabaraka ta'ala lahu wa tawfiqillahi azza wa jalla lahu. Saboda haka sai ya kasance an daidaita shi a cikin wannan shugabancin nasa da daidaitawa Allah da gyarawa Allah. Sannan kuma sai ya zamto an datar da shi zuwa ga abin da yake na daidai da datarwar da Allah ya masa da datarwar da Allah ya bashi zuwa ga wannan shugabancin. Izan haza hadisun azimun jiddan wa wasiyatun azimatun jiddan. To mala sai yake cewa to saboda haka wannan fa hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske, kuma wasiya ce ita ma mai girma ƙwarai da gaske, ta ta'allaqu bil imarati, wanda ya shafi ɓangaren shugabanci. Wa innal muslima la yanbaghi lahu an yahris alaiha, kuma shi musulmi bai kamata a gare shi da ya kwaɗayi akan wannan shugabancin ba, aw an yadliba ko ya nemi wannan shugabanci din, aw an yad'u an-nasa ila an ma'ana an yu'ammara, ko kuma ya kirawo mutane zuwa ga su shugabantar da shi, aw yuqa mas'uliyatan, ko kuma ya tambaya a bashi wani abin da yake nauyi na al'umma. Fa innahu inna la imaratan aw mas'uliyatan an hirsin wa talabin wa ragabatin yuwakkalu ilaiha. Malai yake cewa to idan mutum ya samu wani shugabanci ko wani nauyi da aka ɗora masa na shugabancin al'umma ta hanyar kwaɗayi da nema da fata, to a wannan lokaci za a wakilta shi zuwa ga wannan shugabancin. Wani da kuɗi zai siyi wannan, to kana tunanin ya maka adalci? Ya siyi wannan shugabanci da kuɗi, ya nema, yana hankoro ya hau saboda wata manufa tasa, ya nema a wajen ku ko ya biya ku ku zaɓe shi, ko ya biya ku ya nema a wajen ku, to kaga wannan akwai matsala ke. Yuwakkalu ilaiha kenan, za a wakilta shi zuwa ga wannan shugabancin. Wa iza wukila ilaiha fa hadha huwa haqiqatul khizlan. Idan aka wakilta mutum zuwa ga wannan shugabancin, wannan shine haƙiƙanin taɓewa. Taɓewa, li'anna al-khizlana an amana an yuwakkala al-insanu ila nafsihi, domin ƙarshen taɓewa shine a wakilta mutum zuwa ga karan kansa, a ce ka je ka yi da iyawarka da ƙarfinka da dabararka, to wannan ƙarshen taɓewa kenan. Wa ya takhalla bainahu wa baina nafsi, sannan kuma za a tsayale shi tsakaninsa tsakanin karan kansa, ya je ya aikata abin da ya dace. Wa tawfiqu allazi huwa diddul khizlani huwa Allah yuwakkilu Allahu al-abda illa ilayhi. Shi kuma tawfiki, datawa, shine kishiyar wannan taɓewar. Shine Allah ba zai wakilta bawansa zuwa ga wani ba sai zuwa ga karan kansa, ma'ana Allah zai wakilta wannan bawan zuwa ga Allah din. Allah zai jibinci lamarinsa, Allah zai taimake shi. To wannan shine datawa daga Allah madaukakin sarki. Fa yakunu Allah subhanahu wataala, fa yakunu Allah subhanahu wataala hafizan lahu wa hadiyan wa mu'inan wa muwaffiqan wa musaddidan. Sai ya kasance Allah madaukakin sarki yana kiyayewa a gare shi, yana kiyaye shi, sannan yana shiryar da shi, yana taimakonsa, yana datar da shi, yana daidaita al'amuransa. Saboda mai an samu taimako daga Allah maɗaukin sarki, ba a bar shi da iyawarsa da dabararsa ba. Summa alwasiyatu thaniya fi hadha alhadis tata'allaqu bil yamini wal halaf. Mala sai yake cewa sannan wasiya ta biyu a cikin wannan hadisi ta shafi ɓangaren rantsuwa. Sai ya ce wa iza halabta an yaminin Idan ka rantsi akan wani abu, fara'aita ghairaha khairan minha, sai kaga wani wannan rantsuwan shi yafi alkhairi akanta, fa'atil ladhi huwa khairun, to ka je ka aikata abin da yake shi alkhairi ne, abin da yake alkhairi ne. Wa kaffir an yaminika, kai kafara akan wannan rantsuwar taka. Wanda sai yake nuna cewa mutum rawar rantsa-rantsa in ba da buƙata ba shi da amfani. Sannan har idan mutum ya rantsi cewa wallahi ba zan yi kaza ba, ko mutum ya ce wallahi ba zan sake sada zumunci da kai ba misali, kaga zumunci wajibi ne, to kaga wajibi ne akan sai ya karya wannan rantsuwar tasa, yayi kafara akan wannan rantsuwar tasa. Wa hadha yatanawalu ma yata'allaqu bil wajibi, kamar yadda malam faɗa, wannan yana shafar abin da yake ɓangaren wajibi mutum ya rantsuwa akai. Wa kazalikum al mustahabbat, ya ce hamma abin da yake mustahabbi ne ma ba wajibi ba, idan mutum ya rantse akan cewa zai yi wani abu, to amma rashin yin shi yafi alkhairi, sai aka ce ya fasa, ya je ya aikata alkhairi. Wa aidan janibul makaruhat wal muharramat, haka ma ɓangaren abin da ya shafi makaruhi da abin da yake haramun, ya ce wallahi sai na aikata kaza, kuma wannan abin haramun ne ko wannan abin makaruhi ne, kaga sai ya fasa aikata wannan abin da yake haramun, kai ya ce ai na rantse sai na aikata, wannan ba hujja bace. Dan kai rantsuwa akan abu baya nuna cewa dole sai ka cika wannan al'amari. Idan abun ba alkhairi ba ne, zai haifar da matsala da abun da bai kamata ba, sai ka mana ka rushe wannan rantsuwar taka, ka je ka yi kafara akan wannan rantsuwar taka, domin rashin yin shi yafi alkhairi. Yace kullu zalikum yatanawaluhu alhadis, dukkan waɗannan abubuwa hadisin yana shiga ƙarƙashin wannan. Falau anna shaksan halafa Allah ya fa'ala wajiban min alwajibat, malam sai ba da misali ya ce da a ce kamar misali mutum a yanzu zai zo ya rantse akan ba zai aikata wani wajibi daga cikin wajibai ba, misal wajibil birri wasila, kamar misalin wajibi na nagarta, abin da yake nagarta ne, da kuma sadar da zumunci. Halafa Allah ya da kula baita fulani min aqrabaihi wasilatihi wajibatun alaihi, fa halafa Allah ya da kula baitahu. Saboda haka sai ya ce ya zo ya rantsi akan ba zai shiga gidan wane ba daga cikin gidan ƴan uwansa, saboda wani abu da ya faru sun dan samu saɓani, ce wallahi ba zan sake shiga gidan wane ba, wallahi ba zan sake dosa ko ƙofar gidan wane ba zan sake zuwa ba. Wanda kuma yana daga cikin ƴan uwansa wanda ya kamata ya sadar da zumuncinsa, kuma wajibi ne a kansa ya sadar da zumuncin, sai ya rantsa ba zai shiga wannan gidan nasa ba. Yace alwasiyatu huna yaqulu alayhi salatu wassalam fara'aita ghayraha khairan minha fa'ati allazi huwa khairun wa kaffir an yaminik. To a nan wasiyar da manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce to sai kaga wani wannan rantsuwar shi yafi alkhairi akan wannan rantsuwar, to ka je ka aikata abin da yake shine alkhairi, kai kafara akan wannan rantsuwar ta. To kaga wannan misalin da aka bayar, idan ya rantsi akan cewa ba zai shiga gidan wani ba, ko ba zai sake zumunci da wani ba, ko ba zai sake kula wani ba, to sai ya ga cewa kuma ai zumuncin wajibi ne, kula shin kuma yana daga cikin haƙƙi ma a matsayinsa na wanda yake da dangantaka da shi, to sai ya karya wannan rantsuwar ta, sai je ya aikata abin da yake alkhairi ya kafara akan wannan rantsuwa. Na biyu yake cewa mislu law halafa aidan ala tarki amrin mustahabbin, da a ce kuma mutum zai rantsi akan barin wani al'amari wanda yake mustahabbi, fa alayhi an yukaffira an yaminihi, duk da haka abin da yake kansa sai yayi, sai ya kafara akan wannan rantsuwar tasa, duk da abin mustahabbi ne ba wajibi ba ne, amma tunda ya rantse to sai ya kafara. Wa sai yake cewa wa an yaf'ala hadha alkhair, ya je aikata wannan alkhairin. Law halafa an yaf'ala amran muharraman aw an yaf'ala amran makruhan yukaffiru an yaminihi wa la yaf'alu zalika allazi harramahu Allah tabaaraka ta'ala, wa la yaf'alu zalika aidan al'amal al-makruh. Bala yake cewa da a ce kuma mutum zai zo ya rantse akan wani al'amari wanda aka haramta, Ko kuma ya rantsi akan al'amarin da yake makaruhi ne, musulunci ya karhanta yinsa, to yayi kafara akan wannan rantsuwar tasa, kada ya je ya aikata wannan abin da aka haramta, sannan kada ya je ya aikata abin da yake aikata shi makaruhi ne, to sai ya karya wannan rantsuwar, ya fasa, ya je kafara. Malaki cewa fa'izan hazihi qa'idatun tata'allaqu bil yamini, yake cewa wannan fa ka'ida ce da ta shafi ɓangaren rantsuwa. Annal insana idan aqadat yaminuhu wa halafa ala an yaf'ala aw halafa alla yaf'ala. Idan mutum ya ƙulla wata rantsuwa, ya rantsi akan zai aikata wani abu, ko ya rantsi akan ba zai aikata wani abu ba, wa kana allazi arada fi'lahu aw arada tarkahu, ma'ana aw arada tarkahu khairan, to wa kana allazi arada fi'lahu, amma abin da ya nufin aikata shi, aw arada tarkahu, ko kuma abin da ya nufin barinsa, khairan, shi yafi alkhairi, falyati allazi huwa khairun wal yukaffir an yamin. To ya je ya aikata abin da yake shine alkhairin, ya kafara akan wannan rantsuwar tasa. To shine wa kana allazi arada fi'lahu aw arada tarkahu tarkihi khairan falyati allazi huwa khairun wal yukaffir an yamini. To kaga na ƙarshe sai aka ce aw arada tarkahu, yayi nufin barin wannan al'amar, alhalin kuma wannan al'amarin aikata shi shi yafi alkhairi, sai aka ce to ya je ya aikata wannan alkhairin, ya kafara akan wannan rantsuwar tasa. Sai yake ce masa wa idza halafta an yaminin fara'aita ghayraha khairan minha fa'ati allazi huwa khairun wa kaffir an yaminik. To ya ake yin kafara din? Idan mutum ya riga ya rantsi, an riga an yi rantsuwar, to dole idan aka ce kada ka yi kaza, to a musulunci sai an kawo maka idan ka aikata kaza din kuma menene gyaran abu, to ba za a baka haka ba. Anan ma aka ce kaka rantsi, to idan ka riga ka rantsi din akan sai ka aikata kaza, kuma rashin aikatawa shi yafi alkhairi, ko kuma ka ce ba zan aikata kaza ba, aikatawa shi yafi alkhairi, to idan aka samu wannan, ya ya kamata ka yi kafara din, wanda ayoyi Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani, fa kaffaratuhu ko it'amu asharati masakina min awsadi ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, wa man lam yajid fa siyamu salasati ayyami zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum, kaman yadda Allah ya faɗa. It'amu asharati masakina, ciyar da miskinai guda nawa? 10, aw kiswatuhum, ko tufatar da su, ko aw tahriru raqaba, ko kaza ko kaza, ko kuma yanta baiwa. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam, wanda bai sami ikon waɗannan abubuwa ba sai ya azumin kwana uku, sai ya azumin kwana uku domin kafara akan wannan rantsuwa din tasa. To shi yasa malam yake cewa salasatu ayyam. Na farko wa kafaratul yamin ma'rufa, wannan kafara ta rantsuwa sananniya ce a wajen mutane. Wa hiya itqi raqabatin, ko dai yanta baiwa ko bawa. Fa in lam yajid, idan bai samu ba, fa it'amu ashara masakina, sai ya ciyar da miskinai guda 10, aw kiswatuhum, ko ya tufatar da su, ya musu tufafi mutane 10 miskinai. Fa man lam yajid, to amma wanda bai samu ba, fa yasumu salasata ayyam, sai azumci azumin kwana 3 a jere, yayi wannan yayi wannan. Kaga na farko aka ce idan da hali sai ya yanta baiwa a matsayin wannan kafara rantsuwarsa. Idan bai samu ba sai ya ciyar da miskinai 10 ko ya tufatar da su. To idan bai samu wannan ba gaba ɗaya, sai aka ce azumin kwana 3 domin gyara wannan rantsuwa tasa da kafara akan wannan rantsuwa tasa. To wannan hadisi sai yake nuna mana ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko yake ce masa ya kai Abdurrahman bin Samura, manzo Allah yake gaya masa kada ka tambayi jagoranci ko shugabanci, kai ta buƙata da kwaɗayi a baka, kai ta nema ta kowane hali. Sai ya gaya masa cewa kada ka yi wannan, domin idan aka baka shugabanci ta hanyar nacinka da bukatarka, To lallai za a rabu da kai, za a wakilta ka zuwa ga shugabancin, ka je ka yi, ma'ana ka yi shugabancin da iyawarka da ƙarfinka da dabararka da komai naka. To sai ga abin ya damalmale, ya lalace. Amma idan ya zamto ka tambayi wannan shugabancin ta hanyar da yake, ma'ana an baka kai wannan shugabancin ba ta hanyar tambaya ba, ba kai ka buƙata ba, ba kai ka buƙata ba, aka ce dole, ko kuma mutane suka ce ka cancanta, fito, ka zo ka fito ɓangare kaza, muna ganin insha Allah muna kyautata maka zato, ka fito ka nemi wannan shugabancin ɓangare kaza, gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa ko makamancin wannan. Mutane suka zaɓo ka a cikin al'ummar da kake, aka fito da kai takara. To kaga mutane ne suka nemo ka suka ce zo ka yi, ba kai kan buƙata ba. To kaga wannan zai ɗauka cewa in ka ce a zaɓi misali, a zaɓe misali, tunda mutane asaliyan su suka nemo ka, insha Allah to wannan Allah zai taimake ka, Allah zai agaza maka, tunda asali kai baka da buƙatar wannan, hankalinka baya wannan ɓangare, hankalinka baya da buƙatar wannan, tunaninka ma baka kawo cewa kana buƙatar wannan shugabancin, aka ce dole ka zo ka yi. To idan har an samu wannan, to sai ka dogara ga Allah, ka nemi taimakon Allah, Allah ya taimake ka, domin idan ya shiga al'amuranka shine za a daidaita al'amura gaba ɗaya, sai kai adalci. Da kuma shugabancin ya zama to an samu alkhairi da zaman lafiya da tausaya mutane. To amma yanda aka ce kowa da karan kansa zai zuba dukiyarsa da kuɗinsa saboda wata manufa da yake da shi a cikin wannan nema ɗin, ana ganin cewa arziki ake yi, kuɗi ake yi, ba kamar shugabanninmu na da ba. Za a same su suna da zuciya mai kyau wajen wannan shugabanci, burinsu su hidimta wa al'umma, su gina rayuwar al'umma, su gina abin da yake ƙasar wannan al'umma ɗin da al'umma kansu. Me za su kawo wa al'umma su ci gaba, me za su yi su hidimta wa al'umma su, shine burinsu. Sai Allah ya taimake su suka yi shugabanci mai tsafta, ba su tara komai ba, ba su ajiye komai ba na duniya, kuma suka cika da kyau, ake ambatansu da alkhairi har gobe, saboda wannan nagartar tasu, ba su yi sata ba, ba su yi ha'inci ba, ba su yaudara ba a cikin wannan shugabancin nasu. Har yau aka kira sunansu, za ga ana ambatansu da alkhairi, a ce wane da wane mutanen kirki ne, suna kwance a kabarinsu saboda nagarta da alkhairi. To aka zo aka ɗora su, Allah ya taimake su. Amma yanzu idan ya zamto mutum shi yake nema da kansa, ya a zuciya a farko dama lokacin da zai nemi shugabancin, zuciyarsa shine fa ya shiga fa dan ya arziki fa, ya shiga dan ya kuɗi, abincin da baya ci a da ya ci, gidan da ba shi da shi ya shiga, motar da ba shi da ita ya siya. Dan haka ya nemi wannan shugabancin, dan haka ya shiga wannan neman shugabancin da takara. To ya kake tunani zai maka adalci kuma za a taimake shi akan wannan shugabancin nasa? Burinsa shine wannan, ya gyara rayuwarsa da me zai samu, me zai tara, me zai tattara a cikin wannan shugabancin nasa. To kaga idan ya zamto shine manufan mutum ta asali wajen neman jagoranci da shugabanci, to fa ba za a ga daidai ba, ba za a ga abin da ake buƙata ba. Za a bar shi zuwa ga wakilta, za a wakilta shi zuwa ga wannan shugabancin da iyawarsa, sai ga abubuwa sun taɓarɓare, al'umma sun faɗa cikin yanayi mara daɗi da mugun abin da yake ma'ana shugabanci wanda yake mummunan shugabanci, shugabancin da yake ba shi da kyau, ba daɗi ta kowane ɓangare. Halin da ake ciki na wannan rashin shugabanni wanda suke na ƙwarai, sai al'umma al'amarinsu ya taɓarɓare, rayuwarsu aka faɗa cikin ƙunci, talauci, al'umma suna fama da shi, ƙuncin rayuwa, tsadar al'amura, bayan talauci ɗin ga al'amura suna tsada kuma, sannan ga rashin tsaro da ake fama da shi, duk rashin shugabanci shi ya kawo wannan. Ga rashin tsaro, ana kashe-kashe, ana kama mutane, a garkuwa da su, saboda babu standard abin da yake shugabanci wanda ake da shi. To sai aka samu taɓarɓarewa na al'amura. Amma da akwai wannan shugabancin da yake wanda yake standard, akwai ana kula, akwai jajircewa, Da yanda ya kamata, an nemi taimakon Allah kuma wajen wannan shugabancin, an nemi iyawa daga Allah cewa Allah shine mai yi kuma mai iyawa, an nemi taimakonsa, an dogara gare shi, to sai ga Allah ya yi taimako, ya kawo taimako, an samu daidaita al'amura da taimako daga gare shi. To kaga a halin da muke ciki, mutane yana da kyau mu yi karatun ta nutsu, mu yi tunani, sannan mu ringa aiki da basira a halin da muke ciki. Kada mu zo muna makauniya biyayya ga wasu shugabanni wanda muke tare da su. Idan suka ce wane kawai za a zaɓa, mu zaɓe shi, ba shi da wani quality, an fito da shi a ce ku zaɓe shi saboda wane ne ya ce ku zaɓe shi, sai ku zaɓe shi, ku ba ku da ma'auni. Don haka ku auna ku gani wannan da aka ce ku zaɓe shi ko wannan wanda aka fito muku da shi, menene ma'auninsa, menene quality ɗinsa a cikin al'umma ku kafin a fito da shi a matsayin wannan matsayin. Me za a ɗauka a ce to wane fa shine fitan abin nan ɗinsa, rayuwarsa tun daga tasowarsa har zuwa aikin da ya yi, ko ɓangaren ɗan kasuwa ne, menene wani abu ya amfana da al'ummarsa, me za a nuna a ce wane fa shine yake yin kaza, yake yin kaza. To sai an auna wannan an gani menene ma'auninsa a cikin al'umma, to ya cancanta mu kai shi, mu zaɓe shi a matsayin shugabanmu, mu ɗora shi akan wannan matsayi, zai iya, yana da abin nan tarihi mai kyau, yana da ambato mai kyau a rayuwarsa. To abin da ya kamata ke ba maganar a ce wane za a fito muku da shi a ce dole shi za ku zaɓa, yana jam'iyya kaza, saboda wane ne ya ce ku zaɓe shi, wannan kuskure ne. Yana da kyau a ko'ina yake ma'auna menene ƙimarsa da abin nan ɗinsa, nagartarsa, sai mu zaɓe shi a kowace jam'iyya ne ya fito. In dai ana son gyara kenan, al'umma tana son gyara, sai an yi siyasa irin wannan siyasa wacce take tsaftatacciya, siyasa ta hankali, siyasa wacce take da nutsuwa da tunani da abin da yake ana sara kuma ana duban bakin gatari, me zai haifar idan mun ɗora wani akan wannan shugabancin namu. An wuce wannan wajen da za a ce yanzu jam'iyya ko menene wani aka tsayar aka fito da shi a zaɓe shi kawai saboda wani jagora. Wannan kuskure ne. Yana da kyau mu yi tunani, mu yi karatun ta nutsu, saboda halin ma da muke ciki wannan ya ishe mu izina. Halin da muke ciki ya ishe mu mai ma'ana mu faɗaka, mu dawo hayyacinmu, mu dawo in bacci muke mu farka, mu gane wannan abin da musulunci yake koya mana. Ba abin da musulunci bai yi bayani ba, sai dai idan mutum bai sani ba, idan bai sani ba kuma ya tambayi ma'abota sani sanar da shi ɓangaren abin da bai sani ba a musulunci. Komai an yi magana a kansa, hatta shugabanci ɗin da ake magana an yi magana a cikinsa, kamar wannan hadisin da muka karanta yanzu, kaga ba abin da bai faɗa mana da jan hankali da nusarwa ba akan wanda ya kamata a zaɓa da shi kansa wanda za a zaɓa ɗin ga yanda ya kamata a zaɓe shi. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka shirye da mu, ka gyara halayenmu, ka ba mu shugabanni na gari. Allah maɗaukin sarki, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa ya zamto makoman mu baki ɗaya ya zamto aljanna. Allah maɗaukin sarki, wanda sharka, musiba, tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, talauci, kashe-kashe, sace-sace na mutane da sauran abubuwa, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka taimaka mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka agaza mana, ka kawo taimako da gare ka ba dan halin mu ba. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.